Duniyar mutuwa kashi na 8. Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, in ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Suratul Mulk take faɗa min cewa akwai wani lokaci da zai zo wanda 'yan uwa da abokanai za su daina min addu'a. Jin haka ne kuka mai tsanani, don na tuna kakana sanda ya rasu. Muna zuwa kabarinsa duk kwana 7, muka dawo duk wata ɗaya, har muka mance shi. Na tuno sanda nake raye yadda nake mance mamata waɗanda muke tare da su. Yau ni ma gashi na bi sahunsu. Ta ce da ni, mai hankali shine wanda ya aiki don mutuwarsa da makomarsa. Sai dai zan faɗa maka wani abu. Na ce, menene shi? Ta ce, akwai wanda zai dinga maka addu'a kuma ba cikin iyalanka yake ba, kuma zai riƙa nema maka gafara, alhali bai san ka ba. Na ce, yaya haka? Ta ce, ɗazun nan wani mutumin ƙwarai a Indiya ya maka addu'a ya ce, Allah ka gafarta ma muminai maza da mata da kuma musulmai maza da mata, rayayyunsu da matattunsu. Sai Allah ya rubuta masa kyakkyawan aiki gwargwadon rayayyu da matattu. Sai Allah cikin falalarsa ya baka kyakkyawan aiki a cikin addu'arsa. Hakanan akwai wani mutum daga Turkiya ya gina masallaci a sadaka, sannan ya ce, ya Allah ka sanya ladan shi ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rayayyunsu da matattunsu. Hakanan ma akwai wata mata tsohuwa daga Masar, ta yanka akuya ta yi sadaka da ita, sannan ta yi sadaka da ladanta ga mamata musulmai. Dukkanin irin waɗannan da ire-irensu, ladansu da addu'o'insu na riskarka. Kai hatta mala'iku na yi maka istighfari. Sanda na ji waɗannan maganganun da bisharorin, sai na farin ciki da shi wanda ban taɓa irinsa ba. Bayan haka ta ce min za ta tafi, sai bakunci ya kama ni saboda wucewarta, amma sai nake jin nishaɗi a jikina, zuciyata a yalwace, wani zubin kuma ƙirjina sai ya kuntata, tamkar an ɗaura duwatsun duniya a kaina. Babu wanda ya faɗa min, amma na gane dalilin yalwatar ƙirjina shine addu'o'in musulmai da ke isowa gare ni daga kowane lungu da saƙo na duniya. Kuncin nan kuwa kunci ne na kabari wanda baya misaltuwa kuma baya da makawa. Haka kwanaki suka dinga wucewa, babu mai ɗebe kewa baya ga addu'o'in da suke iso min, ko ziyarar mahaifina, ko addu'o'in 'yan uwana da abokanaina, wanda a hankali ta dinga ragewa har ta kai ba mai ziyarata sai dai addu'a, su ma jefi-jefi. Haka komai ya yanke, kawai addu'ar mahaifiyata ce bai yanke min ba, musamman a kaso 3 na ƙarshen dare. Hakika addu'ar ta tafi ɗebe min kewa akan kowa. Haka dai duk wasu ayyuka da addu'o'i da suke iso min suka dinga yankewa. Na ga lallai na shiga mataki mai hatsarin gaske, domin ina cikin damuwa duba ga mizani da zan tsayu ran kiyama, yanda za a yi mini hisabi bisa duk ƙaramin da babban aiki na. Ya Allah, afuwarka nake nema. Ya Allah, rahamarka nake fata. Ya Allah, jin ƙanka nake kwaɗayi. Sai dai kash, addu'ata ba za ta amfane ni ba a yau, domin muhallinta ya riga ya wuce. Haka dai kwanaki ke ta shuɗewa ina kwance a kabarina. Wani zubin na ta kuka, amma da zarar na tuna faɗin rahamar Allah sai na samu sauƙi. Suratul Mulk da ke zuwa min ita ma ta daina. Na rasa dalili. A kabarina duhu ne mai tsanani. Hakika bana iya tantance dare ko rana. Na tuno wasu zunubai da laifuka da nake aikatawa a lokacin rayuwata. Na ga tarin zunubai tamkar manyan duwatsu ne, amma shi Allah zai gafarta min su kuwa? Da yawa nakan zargi kaina bisa laifukan nan. Hakika ina nadama bisa kwanakin rayuwata da na suka shuɗe cikin shagala da rafkannuwa. Ashe Allah bai min tsaiko ba? Ashe Allah bai rufa min asiri ba? Ashe bai yalwanta min ba? Ashe bai azurta ni ba? Zunubai nawa na sani, amma duk da haka na tsaurin kai na aikata su. Salloli nawa ne na jirkinta su ban yi su akan lokaci ba? Sallolin azbahi nawa ne na makara ban yi su a jam'i ba? Ayyukan alkhairi nawa ne na ƙi yin su, na tsaya ina jan lokaci a kansu ban yi su ba? Sanda na tuna dukkan waɗannan, sai na kuka, kuka mai tsanani. Ban san iya tsawon kwanakin da na ina kuka ba, domin gaskiya ban san lokaci ba. Dare da rana duk ɗaya ne a wajena. Idan da zan ce na yi kukan wata ɗaya, da ba zan ce na kai tsayin lokacin ba. Ana cikin haka ne wani haske mai ƙarfi hasko a cikin kabarina, tamkar rana ce ta sauko cikin kabarina. Sai na ji mala'iku na taya junansu murna suna cewa, bushararku da rahama. Na tsinci kaina cikin mamaki da murna game da neman sanin me ke faruwa. Can kuma sai na sake ganin wani hasken kuma ya sake haskowa wanda ya mamaye kabarina. Can sai na ga wani mala'ika ya zo ya ce min, albishirinka ya kai mumini da saukar rahama. Na ce, jazakallahu khairan, amma me ya faru?
Ya ce hakika wanda ya faru shine watan Ramadan ne ya tsaya, kuma wata ne da ake gafara da rahama gami da 'yantarwa daga wuta a cikinsa, kuma cikinsa ne mala'ikun da ke ƙasa suke haɗuwa da wanda suke sama, kuma cikinsa ne ɗaya daga cikinku ke kuɓuta a bisa addu'o'in musulmai, kuma ma'aunin kyawawan ayyukanku ke ƙara nauyi. Na ce wa ya kai girman Allah, wa ya kai girman lamarinsa, wa ya kai girman karamcinsa, dama nawa yake ba rayayyu da matattu? Mala'ikan ya ce, Allah baya son sanya kowa a wuta, kuma baya son azabtar da ku, sai dai kun cika sakaci da yawa, da kuma raina ƙananan zunubai, da kuma yadda kuke bijire masa bisa ni'imominsa gare ku. Waɗannan su ne suka fi halakar da ku. Yanzu musulmai sun soma sallah, ga mala'iku nan suna ɗaukan su kuma suna ɗaukaka addu'o'insu ga Allah. Wataƙila kuma ku samu tausayawar Allah. Sai ya wuce. Haka dai haske ya ci gaba da mamaye kabarina. Ina jin sautin sallar mutane, ina jin addu'o'insu, ni kuma ina kwance a kabarina ina cewa amin, ina ƙara cewa amin, ina kuka. Na samu natsuwa, hankalina ya kwanta. Hakika na zamo cikin farin ciki. Haka dai kwanaki suka dinga gudana a gare ni cikin Ramadan. Ko da yaushe haske na sabuntuwa a kabarina. Can kuma sai na ji wani ƙamshi mai daɗin tamkar ƙamshin da nake shaƙa a duniya. Amma wannan ya fi ƙarfin almiskin da nake shaƙa a duniya. Na ga kamar yana tahowa gare ni. Na yi matuƙar mamaki a karon farko da na ga halitta a cikin kabarina a surar ɗan adam. Yana ta tahowa wurina, ni kuma na ɗimauce. Da ya iso sai na ga fuska kyakkyawa, sanye yake da tufafi masu tsananin haske. Sai na gane lallai wancan ƙamshin almiskin da nake ji daga jikinsa ne. Ya ce min, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu." Na amsa masa, "Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu." Na kalle shi cikin mamaki, kamar in tambaye shi waye kai. Ya ga alamun mamaki a fuskata sai ya murmushi ya ce, "Na zo maka ne don sanar da kai rahamar Allah gare ka da kuma gafara bisa zunubanka." Na ce, "Kai ma Allah ya maka bishara da abin da zai faranta maka rai. Waye kai? Kuma ya aka yi kasan haka? Domin wannan shine karan farko da na ga mutum cikin bani Adam a kabarina." Ya ce, "Ai ni ba dan Adam ba ne." Na ce, "To kai kenan mala'ika ne cikin surar dan Adam?" Ya ce, "A'a, ni ba mala'ika ba ne kuma." Na ce cikin mamaki, "To waye kai kenan? Wallahi ka rikitar da ƙwaƙwalwata tsakanin farin cikin ganinka da kuma tsoron kai waye." Ya ce, "Watakila ba za ka tuna ni ba, sai dai Allah ya samar da ni ne daga ayyukanka na ƙwarai, sallarka, azuminka, hajjinka, sadakarka, addu'arka, biyayyarka, kyautatawarka ga iyayenka. Shi ne Allah ya sanya ni in yi wannan sifar don na yi maka bishara da gafara." Ya Allah, gare ka godiya take, har sai na yi murna da farin ciki. Ni ban ma san wani irin farin ciki nake ciki ba. Sannan na ce, "To me ya hana ka zuwa gare ni sanda na mutu? Me yasa ka makara baka zo ba har tsawon wannan lokaci?" Ya ce, "Bashin da ka ci shine ya tsayar da ni, da kuma zunubanka, waɗanda su ne suka hana ni zuwa na gare ka. Amma bayan da rahamar Allah ta sauka gare ka, kuma Allah ya lulluɓe ka da gafararsa, shine Allah ya min izinin zuwa na a wannan lokaci." Na sauri na ce, "To wannan na nufin zan zama cikin 'yan aljanna? Kuma Allah ba zai min azaba ba?" Ya ce min, "Wannan sanin sana ga Allah, hakika ba wanda ya sani bayansa, domin yanzu gabanka akwai hisabi da mizani a ranar alkiyama, wanda shi zai nuna maka makomarka. A nan ne za a auna haƙƙoƙin mutane da kuma sauran abubuwan da ba za su bayyana gare ka ba sai ranar alkiyama." Na ce, "Misalin me kenan?" Ya ce, "Da yawa daga cikin mutane suna zaluntar junansu, sannan wanda aka zalunta zai ce bai yafe maka ba. To a nan ne za a tsaida su gaban Allah, a yi musu hukunci." Sai maganarsa ta bani tsoro. Ya ce, "Kuma lallai abin da ka aikata a ƙarshen rayuwarka ya amfane ka." Na ce, "Menene shi?" Ya ce, "Da a ce za ka tuna lokacin da kuka yi hatsari, kalmar ka ta ƙarshe ita ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadin rasulullah. Ya ce ba ƙaramin farin ciki mala'iku rahama suka yi ba da ka faɗi wannan kalma, domin ka cika da kalmar tauhidi kuma ka tabbata akan musulunci a lokacin da shaiɗan ke ƙoƙarin kawar da kai daga tafarkin musulunci zuwa nasaranci ko yahudanci. A lokacin mala'iku na dama da na hagunka suna shirin ɗaukar ranka. Na dama su ne masu ɗaukar rayukan musulmai, na hagu kuma su ne masu ɗaukar rayukan kafirai. Sanda ka faɗi kalmar shahada, sai mala'ikun nan suka tafi, ma'ana masu ɗaukar rayukan kafirai. Masu ɗaukar musulmai su ne suka tsaya suka ɗauki naka." To jama'a, a nan za mu tsaya a cikin wannan littafin na Duniyar Mutuwa kashi na 8. Sai mu haɗu a Duniyar Mutuwa kashi na 9. Kuma muna mai su baku haƙuri akan cewa ba mu da group na WhatsApp.
Sai dai group na Telegram. Ga waɗanda suke yin Telegram, sai su je su yi searching Gudun Duniya TV, ko kuma su je su shiga ta link ɗin da na aje muku a wannan ƙasan wannan littafin. Ku duba wurin comment, insha Allah za ku gan shi. Ubangiji Allah ya datar da mu.